الرابع ما اختلف في اسميته وحرفيته، إلا أن الأصل هو حرفيته لا الاسمية، وهو ماذا؟ وهو إذ ما قلنا أن الأصل فيه والمشهور كما ذهب إليه سيبويه
أنه هناك كلام بين الأعلام، هل هو الواضع الأول لهذا العلم؟ هل هو المبتكر الأول لهذا العلم أم لا؟ هناك من سبقه من الأساطير.
يريد أن يقول الكلام عند اللغويين مطلق ما أفاد الفائدة، فكل شيء أفاد الفائدة أو حصل بسبب
ثانيا، العلم قد يكون آلة لغيره، أي أدرس هذا العلم لكي أستفيد منه في علم آخر.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A darasin da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shafi sifofin Allah Maɗaukakin Sarki waɗanda ake kiransu da as-sifatul kamaliyya ath-thubutiyya. Wanda muka ga cewa as-sifatu thubutiyya aqidan mu akan su shine sifofin Allah Maɗaukakin Sarki su ne haƙiƙanin zatinsa, bi ma'ana babu bambanci tsakanin zatin Allah Maɗaukakin Sarki da kuma sifofin Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan abun da ya shafi as-sifatu zatiyya al-kamaliyya kenan. Sannan mun yi bayani a baya cewa muna da nau'o'i na sifofi, ta yadda muka ga sifofi muna da ɓangarori guda uku. Na farko muka yi bayanin cewa muna da as-sifatu zatiyya, wadda as-sifatu thubutiyya tukunna shine maksamin as-sifatu thubutiyya. Muna da kuma as-sifatu salbiyya. Da haka waɗannan kaso biyu da muke da su, as-thubutiyya da as-salbiyya, in muka dawo kan shi kansa as-sifatu thubutiyya za mu ga ya rabu gida biyu kamar yadda bayani ya gabata. Muna da as-sifatu thubutiyya al-mahdha, muna da kuma as-sifatu thubutiyya waɗanda suke al-idafiyya. Dan haka mu riƙe mu kiyaye. Sifatu thubutiyya ita ce ta rabu gida biyu, ko shine ya rabu gida biyu. Kashi na farko as-sifatu thubutiyya al-haqiqiyya, sannan sifatu thubutiyya al-mahdha. Waɗanda sifatu thubutiyya al-mahdha su ne irin su al-ilm, ilmuhu bi dhatihi kenan, sannan al-hayat, sannan al-qudra. Waɗannan sifofin waɗanda suke sifofi ne da ake tabbatarwa Allah Maɗaukakin Sarki, bal waɗannan sifofin su ne ainin Allah Maɗaukakin Sarki, babu bambanci tsakanin waɗannan sifofin da Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan kenan. Don haka sai kuma muna da sifofi na biyu wadda su ma sifofi ne da ake tabbatarwa Allah Maɗaukakin Sarki, amma sifofi ne da suke idafiyya. Wadda bayani ya gabata akan abun da ya shafi as-sifatu thubutiyya, wadda muka abbara da cewa aqidan mu akai shine sifatuhu ainu zatihi, wadda muka yi bayanin makarantu guda uku a musulunci da muke da su, makarantan da suke ganin cewa babu sifa da waɗanda suke ganin cewa akwai sifa ƙari ne akan zati. Mu kuma a makarantar Ahlul Baiti alaihimus salam muka tafi akan cewa sifofinsa ainin zati ne, bi ma'ana ba bambanci tsakanin sifa da zati, ba wai sifa daban zati daban ba, abu guda ne. Wadda bayani ya riga ya gabata akan wannan. Wadda a yau kuma za mu yi magana ne akan as-sifatu thubutiyya, amma kaso na biyu, tunda wancan haƙiƙiyar mahza mun sallame shi. Muna da kuma as-sifatu thubutiyya amma kuma al-idafiyya. Wadda as-sifatu thubutiyya al-idafiyya su ne sifofin da ake jingina wa Allah Maɗaukakin Sarki, ake siffanta Allah Maɗaukakin Sarki da su, amma waɗannan sifofin sifat ne idafiyya, ba sifofi ba ne waɗanda suke da irtibati, waɗanda ake siffanta zatin Allah Maɗaukakin Sarki da su, bal sifa ne na aikin Allah Maɗaukakin Sarki. Ma'ana za mu ga sifa ne da aka ciro a maƙamin aiki. Shi yasa za mu ga kaman misalin wannan sifofin su ne irin su abun da ya shafi arraziqiyya, mai azurtawa, alkhaliqiyya, mai halitta, sannan
Al-mumit, al-muhyi, mai kashewa, mai rayawa, duk waɗannan sifofi ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Amma za mu ga waɗannan sifofin suna da bambanci da sifofi na farko da suka gabata. Wanda waɗannan, in muna so mu yi bayani dangane da bambance-bambancen da ke tsakanin waɗannan sifofi ɗin kaso biyu, za mu iya cewa as-sifatu thubutiyya waɗanda suke al-mahdha su ne waɗanda ciro su, tsinkayo su, fidda su, kawai abin da ake da buƙata shine zati kaɗai. Don haka yayin da kake so ka ciro as-sifatu thubutiyya al-haqiqiyya al-mahdha, kawai abin da kake da buƙata shine ka kalli makamin zati. Ta yadda za mu ga cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya san kansa, sawa'un akwai halitta ko ba halitta. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki rayayye ne, sawa'un akwai halitta ko babu halitta. Yayi halitta ko bai halitta ba, rayayye ne shi. Yayi halitta ko bai yi halitta ba, mai ilimi ne shi. Yayi halitta ko bai yi halitta ba, akwai halitta ko ba halitta, yana da iko. Don haka waɗannan sifofin waɗanda wurin ciro su kawai ana buƙatan maƙamin zati kawai ake buƙatan a kalla domin a ciro su. Da haka ya wadatar maka in ka tashi ciro sifatu thubutiyya alhaqiqiyyal mahdha, kawai ka kalli zati, zaka tsinkayi waɗannan sifofi ɗin. Saɓanin shi kuma as-sifat ath-thubutiyya al-idafiyya, shi kuma za mu ga yanzu kaman mai azurtawa, mai kashewa, mai rayawa, mai rahama, mai jinƙai, duk waɗannan sifofin na Allah Maɗaukakin Sarki, kafin ka tsinkayo su, kafin ka ciro su, ka yi intiza'in su, kana buƙatan ɓangarori guda biyu. Kana buƙatan zati na Allah Maɗaukakin Sarki, sannan kana buƙatan ɓangare na biyu wanda shine halitta. Tunda yayin da ka ce Allah Maɗaukakin Sarki mai azurtawa ne, don haka kana buƙatan zati, ɓangare na farko kenan, sannan kana buƙatan wanda aka azurta ɗin, wanda su ne halitta misali. Da haka sai ka ciro mai azurtawa. Saboda mene? Ta yaya za a yi a samu mai azurtawa bayan ba wanda aka azurta? Ta yaya za a yi a samu mai kashewa bayan ba kashe kowa ba? Don haka in ka ce mai kashewa, ka sifanta Allah Maɗaukakin Sarki da sifan kashewa, kana buƙatan ya zama da cewa akwai ɓangarori guda biyu, wanda ya kashe da wanda aka kashe. In ka ce mai rayawa, kana buƙatan ɓangarori guda biyu, wanda ya raya da wanda aka raya. To kaga kenan a nan a sifat waɗanda suke a thubutiyyal idafiyya, kana buƙatan ɓangarori guda biyu kafin ka ciro wannan sifa ɗin. Shi yasa za mu ga akwai wani bambanci na daban da malamai suke ambata, wadda bambancin ko shine kamar haka. Idan sifa ta zamana cewa ana iya siffanta Allah Maɗaukakin Sarki da ita, kuma ana iya siffanta Allah Maɗaukakin Sarki da kishiyanta, wannan sifan ita ake kira da as-sifat ath-thubutiyya al-idafiyya. Ma'ana, da wani i'tibarin za a siffanta Allah Maɗaukakin Sarki da wannan sifa ɗin, da wani i'tibarin za a siffanta Allah Maɗaukakin Sarki da kishiyan wannan sifa ɗin. Wannan sifa ce da ake kiranta da as-sifatul ath-thubutiyya al-idafiyya. Saboda mene? Misali, Allah Maɗaukakin Sarki mai jin kai ne. Jinƙan Allah Maɗaukakin Sarki, duba zuwa ga mumini za a ce mai jin kai ne, amma duba zuwa ga wanda yake kafuri za a ce ba mai jin kai ba ne. Dan haka kaga kenan duba zuwa ga wani i'tibarin an siffanta Allah Maɗaukakin Sarki da kasancewansa mai jin kai, duba zuwa ga wani i'tibarin kuma an siffanta shi da cewa ba mai jin kai ba ne. Wannan kenan. Hakanan kuma yayin da mutum ya dawo ya ɗauki wata sifa ɗin, misali mai kashewa da mai rayawa. In muka ɗauki mai rayawa ko mai kashewa, in ka ɗauki mai kashewa za ka ga cewa duba zuwa ga wanda ya mutu, Allah Maɗaukakin Sarki mai kashewa ne, ya kashe shi. Duba zuwa ga wanda yake raye kuma, Allah Maɗaukakin Sarki bai kashe shi ba. Haka duba zuwa ga wannan za a ce ya kashe, duba zuwa ga wannan kuma bai kashe shi ba. Haka nan rayawa, duba zuwa ga wannan za a ce ya raya, duba zuwa ga wani kuma za a ce bai raya ba, ba mai rayawa ba ne duba zuwa gare shi, saboda bai raya shi ba.
Don haka wannan sifatu thubutiyya al-idafiyya kenan. Amma abun da ya shafi sifatu thubutiyya al-haqiqiyya al-mahdha, su kuma ba ta wata fiskan da zaka iya kalla, ba wata rana da za a wayi gari ya zama na cewa zaka iya siffanta Allah maɗaukakin sarki da sifan sannan ka siffanta shi da kishiyanta, ba zai yiwu ba. Misali akan haka, da gaske ne zaka iya siffanta Allah maɗaukakin sarki da rayuwa, amma kishiyar rayuwa fa za mu ga ba zai yi ka siffanta Allah maɗaukakin sarki da wannan sifa ɗin ba. Da haka sai ya zamana daga nan za mu gane cewa in sifa ta zama ana iya siffanta Allah maɗaukakin sarki da ita sannan a siffanta shi da kishiyanta duba zuwa ga wasu i'tibarat ɗin, wannan sifa ce thubutiyyal idafiyya. In kuma sifa ta zama irin ɗabi'anta shine ba zai yiwu a siffanta Allah maɗaukakin sarki da ita a siffanta shi da kishiyanta ba ko ta wace fiska, wannan ita ake kira da as-sifatul haqiqiyyal mahdha. Wannan kaso na bambanci na farko kenan. Sannan bambanci na biyu da muka faɗa shine in ya zama da cewa wurin ciro sifa, wurin tsinkayan sifa, ana buƙatan zati ne kawai, in an kalli zati ya wadatar, to wannan ita ake kira, shi ake kira da sifatu thubutiyyal mahdha al-haqiqiyyal mahdha. Sannan in kuma ya zama na cewa kana buƙatan ɓangarori biyu kafin ka tsinkayi sifa na Allah maɗaukakin sarki, wannan ita ake kira da as-sifatul idafiyya. Don haka zuwa yanzu zai zama na cewa mun iya bambance tsakanin as-sifatu thubutiyya al-mahdha da kuma as-sifatu thubutiyya al-idafiyya. Don haka bayani ya gabata akan sifatu thubutiyya al-idafiyya haqiqiyya, wadda a yau kuma za mu yi bayani ne akan sifatu thubutiyya al-idafiyya, wadda za mu ga ita wannan sifa ɗin as-sifatu thubutiyya al-idafiyya su ne irin su al-khaliq, al-khaliqiyya, war-raziqiyya, duk suna ƙarƙashin mai azartawa, mai rayawa, mai halitta da sauransu, duk suna ƙarƙashin sifatu thubutiyya al-idafiyya ne. Sannan musannif zai bayyana mana cewa waɗannan sifofin gaba ɗayansu wanda muka ambata da da yawan gaske da bamu ambata ba duka, in dai sifa ba irin nau'i na farko bane a ƙarƙashin sifatu thubutiyya, tunda muna da ɓangarori guda biyu, ba irin nau'i na farko bane da ya gabata wanda muka ce sifatuhu ainu zatihi, in dai nau'i na biyu ne, to dukansu suna komawa ne zuwa ga wata haƙiƙa guda ɗaya wadda musannif zai abbara ta da cewa alƙayyumiyya. Don haka duka waɗannan sifofin suna komawa ne zuwa ga wata haƙiƙa guda ɗaya, shine da a ce alkhaliqiyya da arraziqiyya da arrahmaniyya da arrahimiyya da za a siffanta Allah madaukakin sarki da su, duka waɗannan in ka haɗa su suna komawa ne zuwa ga kasancewan Allah madaukakin sarki qayyumun ne akan bayinsa, qayyumun ne akan halittansa. Bi ibaratin ukhra, duka waɗannan sifofin suna komawa ne zuwa ga abu ɗaya, Allah maɗaukakin sarki, suna komawa ne zuwa ga kasancewan Allah maɗaukakin sarki shi ke gudanar da al'amuran halitta. Saboda a samuwan halittan da wanzuwan halittan da kamalolin halittan kamar yadda ya gabata, dukansu suna tsaye ne akan su samu daga Allah maɗaukakin sarki, sai zama da cewa sun samu. In bai samar ba, ba za su samu ba. Don haka kasancewan Allah maɗaukakin sarki shi ke ba da samuwa, shi ke ba da kamalat, shi komai daga gare shi yake zuwa, to dukka waɗannan sifofin da ake siffanta Allah maɗaukakin sarki suna komawa ne zuwa ga kasancewan Allah maɗaukakin sarki shi ke tsaye akan al'amuran bayi. Wannan kenan. Wanda wannan ta'abiri ɗin da Sheikhul Muzaffar ya abbara da cewa duka suna komawa ne zuwa ga alƙayyumiyya, za mu ga cewa malamai suna da ta'abirat mabambanta akan wannan mas'ala ɗin. Bi ma'ana, yanzu da za ka ɗauki misali, kana da Allama Tabatabai, kana da kuma Asadrul Muta'allihin mai Hikmatul Muta'aliya, wannan kuma mai Tafsirul Mizan, kana da kuma Al-Muhaqqiqul Lahiji. Daka waɗannan malaman da ma wasunsu za mu ga suna da wasu ta'abirat da suka abbara saɓanin ta'abirin musannif, wadda za mu ga ta'abirin musannif da ya tashi abbara ita wannan haƙiƙa ɗin, za mu ga abun da yake cewa shine muna iya dubawa mu gani abunda musannifi abbara shine wahiya alqayyumiyya li makhluqati. Dan haka waɗannan abubuwan duka, waɗannan sifofin inda yake cewa wa amma sifatu thubutiyya al-idafiyya, haka sifatu thubutiyya al-idafiyya ne akan sa za a yi magana. Misali ya ba da al-khaliq kal-khaliqiyya war-raziqiyya wat-taqaddum wal-illa, fahiya duka waɗannan sifofin da wanda ya ambata da wanda bai ambata ba, dukansu suna komawa ne zuwa ga haƙiƙa guda ɗaya. Tarji'u fi haqiqatiha ila sifatin wahida haqiqiyya, suna komawa ne gaba ɗayansu zuwa ga wata sifa guda ɗaya ta haƙiƙa wacce ita ce alƙayyumiyya li makhluqati. Wannan haƙiƙan alƙayyumiyya li makhluqatihi shine waɗannan sifofin gaba ɗaya suke komawa zuwa gare ta. Dan haka daga nan za mu fahimci cewa duk lokacin da muka ga an abbara alƙayyumiyya li makhluqatihi, abin da ake nufi shine su ne waɗannan sifofin. Kasancewan Allah maɗaukakin sarki yana shine qayyum li makhluqatihi, shine ke tsaye akan al'amuran halitta. To wannan shine duk waɗannan sifofin suna komawa ne zuwa ga wannan haƙiƙa ɗin. Haka za mu ga wasu malaman suna abbara ta da al-mabda'iyya, kamar muhaqqiqul Lahiji yana ya abbara wannan haƙiƙa ɗin da al-mabda'iyya, ma'ana kasancewan Allah madaukakin sarki shine mabda'i na waɗannan abubuwa. Da haka za mu ga wasu kuma sun abbara da cewa sun abbara wannan mas'ala ɗin da kasancewanta misali al-idafa al-wahida al-muta'akhkhira, kaman abun da ya shafi sadr al-muta'allihin, al-idafa al-wahida al-muta'akhkhira. Sannan za mu ga kana da ta'abirin da Allama Tabatabai yayi akan wannan mas'ala ɗin, da wasu ta'abirat da wasu malamai su ma suka yi wa wannan mas'ala ɗin. Da haka kamar yadda shi ya abbarata da cewa al-qayyum at-taqwimul wujudi, wadda har ya bambance tsakanin at-taqwimul wujudi da kuma mubalagha fil qiyamul wujudi. Wannan istilahat ne guda biyu mabambanta. Dan haka shi ya abbara ta da al-qayyum al-wujudi. Dan haka duk wani abun da ya kasance ya samu at-taqwimul wujudi, duk wani abun da ya kasance ya samu, to ya zo ne daga Allah maɗaukakin sarki ta fiskacin samuwa da ta fiskacin kamalat. Haka waɗannan abubuwan duka ta'abiri ne mabambanta, amma ma'anan guda ɗaya ne. Haka daga nan sai mu fahimci cewa waɗannan sifofin gaba ɗaya suna komawa ne zuwa ga wannan haƙiƙa ɗin guda ɗaya. Wannan dangane da abin da ya shafi as-sifatu thubutiyya kenan. Shi yasa ba laifi mu yi zamana cewa mun karanta, kun ce mun ƙarisa karantawa. Sai ke cewa fahiya tarji'u fi haqiqatiha ila sifatin wahida haqiqiyya. Duka waɗannan sifofin da aka ambata suna komawa ne zuwa ga sifa guda ɗaya ta haƙiƙa, wa hiya al-qayyumiyya li makhluqatihi, shine kasancewan Allah madaukakin sarki shine ke tsaye akan al'amuran halittu. Sai ke cewa wa hiya sifatun wahida, ita wannan alqayyumiyya li makhluqatihi din sifa ce guda ɗaya, amma kuma sai ke cewa tuntaza minha iddatu sifatin, wadda ake ciro ake tsinkayo sifofi mabambanta daga gare ta. Sai ke cewa bi'tibari ikhtilafil athar, duba zuwa ga bambance-bambancen abun da ke fitowa daga wannan ɓangare ɗin. Da haka akwai abubuwa duba zuwa ga kasancewan shine mai rayawa, athari ne, ma'ana wani abu ne da ya fito daga wani ɓangare na ƙayyumiyya. In ka kalli ƙayyumiya za ka iya kallon ta ta fiskoki, saboda ta wani lokaci ƙayyumiyan da Allah madaukakin sarki yake yi wa bayinsa shine azurtawa, ta wani lokaci ƙayyumiyan Allah madaukakin sarki akan bayinsa ta wata fiskan in ka kalli ƙayyumiya zaka ga tana iya ba da rahama, in ka kalli ƙayyumiya zaka ga tana iya ba da jinƙai, in ka kalli ƙayyumiya zaka ga tana iya ba da arziki, in ka kalli ƙayyumiya duka da sauransu da sauransu, halitta duka waɗannan sha'ani ne na ƙayyumiyya. Da haka sha'anin duk yana komawa ne zuwa ga wannan sifa ɗin guda ɗaya. Da haka ana kallon abubuwan da ke fitowa ne daga ita wannan haƙiƙa ɗin, sai ya zama da cewa an ba shi suna ko sifa ta al-khaliqiyya, ar-raziqiyya da ar-rahmaniyya da ar-rahimiyya, duka waɗannan suna fitowa ne daga haƙiƙan al-qayyumiyya. Sai ke cewa bi ikhtilafil athar wal mulahadat, da bambance bambancen kuma mu abun da muka kalla ya zama na cewa mun ciro ta wannan sifa.
Haka yanzu wannan shine dangane da abun da ya shafi magana dangane da abun da ya shafi as-sifatu thubutiyyal idafiyya. Sai kuma abun da ya rage shine mu tafi zuwa ga ɓangare na gaba cikin sifofi, wadda ita ce as-sifatu salbiyya, wanda mun yi bayani a baya cewa muna da sifofi guda biyu, as-sifatu thubutiyya ko kuma as-sifatu salbiyya. As-sifatu thubutiyya muka raba shi gida biyu, al-haqiqiyya al-mahdha da kuma al-idafiyya, wanda mun kammala magana akan al-haqiqiyya al-mahdha a farko, muka zo yanzu muka kammala magana akan as-sifatu al-idafiyya, sannan kuma yanzu za mu tafi zuwa ga as-sifatu salbiyya. Dan haka waɗannan as-sifatu thubutiyya su ma aqidan mu akai shine waɗannan sifofin ana tabbatar wa Allah maɗaukakin sarki su ba tare da wani matsala ba. Sannan ba su ne sifofin da suka kasance ainin zati ba. Shi yasa ma za mu ga waɗannan sifofin suna zuwa ne bayan kamalan zati, ma'ana bayan kamalan zati, ta yadda zai zama na cewa rashin siffantuwan zati da waɗannan sifofin baya lizimta na ƙasa ga zati al-muqaddasa ko kaɗan. Ta yadda za mu ga la'alla da Allah bai yi halitta ba, ba abin da zai canza. Ma'ana yana nan da sifofinsa na kamala cikakke ba tare da na wata naƙasa ba, ba wani abun da zai canza a haƙƙinsa. Hakanan da bai azurta kowa ba, ba wani abun da zai canza na kamalat a haƙƙinsa. Ma'ana ba za a ce to yanzu wannan yana lizimta naƙasu ga zatul muqaddasa ba. Da haka sai zama na cewa yanzu wannan sifofi din saboda mene? Shi yasa ma wasu suka abbara da cewa al-idafa al-wahida al-muta'akhkhira, ma'ana idafa ce da ake yi bayan zati ta gama haƙƙaƙuwa, ta cika da dukkanin kamalat ɗinta, sai zama na cewa to daga baya kuma ya zama na cewa ta siffantu da waɗannan sifofi ɗin. Da haka rashin siffantuwanta da wannan sifofi ɗin baya lizimta wata naƙasa cikin naƙasosi da ake da shi. Jai, wanda shine ta'birin Sadrul Muta'allihi. Dan haka kenan yanzu sifofin nan waɗanda suke al'idafiyya ba sifofi ne da suke rashin siffantuwa da su yake lizimta na ƙasa ba. Don haka ko da Allah maɗaukakin sarki bai siffantu da waɗannan sifofi ba, ba wani abun da zai canza. Allah maɗaukakin sarki hai, qadir, alim da sauransu da sauransu a wancan makami. Don haka waɗannan za su zo daga baya ne. Da haka shi yasa sifofi ne da ake siffanta Allah maɗaukakin sarki, amma kore su baya lizimta na ƙasa. Wannan kuma yana daga cikin bambance-bambancen da ke tsakanin sifatu thubutiyya alhaqiqiyya al-mahdha da kuma as-sifatu thubutiyya al-idafiyya. Saboda mene? As-sifatu thubutiyya al-haqiqiyya wanda suke haqiqiyya al-mahdha baya taɓa yiwuwa ka kore su daga Allah maɗaukakin sarki, saboda kore su yana lizimta na ƙasa. Amma su kuma waɗancan as-sifatul haqiqa ath-thubutiyya wanda suke al-idafiyya, kore su baya lizimta na ƙasa. Haka sai zama cewa mun bambance tsakanin waɗannan ta'birat ɗin mabambanta. Don haka wancan a makamin zati, wannan kuma a makamin aiki. Don haka ko da Allah maɗaukakin sarki bai siffantu da waɗannan sifofin ba, ba wani lazimi fasidi da zai lizimta ba, kuma ba zai lizimta na ƙasa ba. Yanzu sai kuma abin da ya shafi as-sifatu salbiyya, wanda musannif zai bayyana mana cewa as-sifatu salbiyya a dunkule a taƙaice su ne sifofin da ake korewa Allah maɗaukakin sarki, ake kore su a haƙƙin Allah maɗaukakin sarki, wadda ba zai yi a siffanta Allah maɗaukakin sarki da su ba, wadda waɗannan sifofin baya yiwuwa a siffanta Allah maɗaukakin sarki da su ne saboda suna lizimta na ƙasa. Daga ciki kamar misalin siffanta Allah maɗaukakin sarki ba jiki ba ne, sifa ce salbiya, sifa ce da ake korewa Allah maɗaukakin sarki, ba jiki ba ne, ba shi da nauyi ko rashin nauyi, baya tafiya daga wani wuri zuwa wani wuri, saboda kamar yadda muka gani a baya wanda za mu zo mu yi bayani akan waɗannan abubuwa ɗin. Sannan bayi da ɓangarori, ba murakkabi ba ne kenan, ɓangarori la ɓangarorin hankali wala ɓangarori na maddi, la maddi wala ɓangarori na da suke na hankali. Haka duk waɗannan ana kore su ne ga Allah maɗaukakin sarki. Da haka duk wata sifa, ba sai mun tsawaita wurin lissafowa ba, duk wata sifa da ake korewa Allah maɗaukakin sarki, to wannan sifa ɗin sunanta as-sifatu salbiyya.
To musannif zai bayyana mana cewa waɗannan sifofin gaba ɗayansu, tun daga na farkonsu har na ƙarshensu, suna komawa ne su kuma zuwa ga salbin abu ɗaya. Ma'ana, duk wani abun da zaka kore wa Allah maɗaukakin sarki zai koma ne zuwa ga kore abu ɗaya, wadda ma'anan wannan shine kore wannan abu ɗayan daidai yake da kore su duka. Kore su duka kuma wadda yake daidai da kore wannan abu ɗayan daidai yake da wujubu wujudihi. Ta yadda za mu ga in muna so mu bayyana shi bi kulli basata, sai mu ce yayin da ya zama na cewa ka siffanta Allah maɗaukakin sarki da ta hanyar kore masa waɗannan sifofi ɗin, ka ce ba jiki ba ne, ka ce ba shi da wani wurin da ya iyakance shi, ka ce ba shi tafiya daga wani wuri zuwa wani wuri, duk wani waɗannan sifofin da ake korewa duk ka kore dukansu, suna za mu ga suna komawa ne zuwa ga kore imkani ga Allah maɗaukakin sarki. Ma'ana, duk abun da ka korewa Allah maɗaukakin sarki na naƙasa yana komawa ne zuwa ga salbul imkan. Ma'ana, yayin da ka kore imkani, ka ce Allah maɗaukakin sarki ba mumkin ba ne, to ka kore dukkanin wata naƙasa daga haƙƙin Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa muka ce kore wannan korewa guda ɗayan, wanda shine salbul imkan, yana daidai da kore duk wata naƙasa ga Allah maɗaukakin sarki. Kana kore masa imkani, to ka kore masa duk wani naƙasa, ka kore duk wani abun da ake korewa a haƙƙin Allah maɗaukakin sarki. To kaga kenan za mu iya cewa a dunkule, a taƙaice, kore naƙasa ga Allah maɗaukakin sarki da dukkan nau'o'in naƙasa yana daidai da kore imkani. Don haka kana kore imkani, ka kore duk wata naƙasa ga Allah maɗaukakin sarki. Wani zai ce me yasa? Dalili akan haka shi ne, daga farkon naƙasa har zuwa ƙarshen naƙasa yana tasowa ne daga hududin imkani. Ma'ana, in abu ya zama mumkin, shine zai zama yanzu yana da iyaka. Da haka ana korewa Allah maɗaukakin sarki iyaka, ai iyaka a ammu a khassu min, ma'ana iyaka shi yafi ƙanƙanta akan imkani, saboda imkani ya shafi abubuwan nan duka da za mu lissafa, wanda yake ba shi da, Allah maɗaukakin sarki ba shi da iyaka, ba shi da wuri da yake iyakance shi, baya tafiya daga wani wuri zuwa wuri, sannan ba jiki ba ne. Da haka in an ce ba jiki ba ne, dukkan ɓangarorin jiki an kore masa, sannan baya kama da duk wata halitta. Da haka duk waɗannan abubuwan kana cewa ba mumkin ba ne, saboda ai duk waɗancan abubuwan da kake ambato su mumkin ne, shi yasa ya zama ma suna da waɗannan naƙasoshin. Shi yasa ma wasu malaman suke cewa mumkin shi a ƙashin kan kansa, a ɗabi'ansa, shine naƙasa. Mumkin yana da ittihadi, akwai haɗuwa, akwai gamayya mai ƙarfi kyakkyawa, kai balma haƙiƙanin mumkin shine naƙasa. To kuma kaka kenan yayin da ka kore wa Allah maɗaukakin sarki imkani, to ka kore masa duk wata naƙasa, saboda duk wata naƙasan da za ta taso za ta fito ne ta ƙarƙashin imkani, ba ta ƙarƙashin wujubi ba. Saboda mene? Mun gani a baya cewa in abu ya zama wajibul wujud, to wannan fa makwaran samuwa kenan. Kuma yanzu aka ce abu ƙarshen samuwa ne, shine haƙiƙanin samuwa, to ba wani rashi da zai bijiro masa. Sannan makwaran kamala, kaga ba wani naƙasa da zai bijiro masa, balma shine haƙiƙanin kamala. To wanda yake shine haƙiƙanin kamala, kaga ba wata naƙasa da za ta bijiro masa. Wanda duk mun ga dalilai da suke tabbatar da waɗannan a baya. Sannan mun ga Allah madaukakin sarki ba shi da iyaka. Kaga kenan wanda ba shi da iyaka, wannan iyaka zai zama baya taso, iyaka sifa ce ta wujubi. Rashin iyaka siffa ce ta wujubi, iyaka kuma siffa ce ta imkani. Don haka in ka kore imkani, ka kore dukka waɗannan matsalolin. Haka shi yasa musannif zai bayyana mana cewa to kore imkani daidai yake da kore waɗannan abubuwa, saboda mumkin muttahid ne tare da naƙasa. Da haka kana kore naƙasa ka kore, kana kore imkani ka kore duk wata naƙasa. Saboda za mu ga ɓangarori na gangan jiki, siffanta Allah maɗaukakin sarki da jiki, wannan halitta ne, ɗabi'a ne na mumkin, shine yake da ɓangarori na gangan jiki. Ko kuma muna da, zaka ga in ɓangarori ne na hankali, abu yana da jinsi da fasl, ko jinsinsa ko fasl ɗinsa, tunda hakika wanda take hakikan da ke da mahiyya ya haɗu ne daga jinsi da fasl, kamar yadda insani ya haɗu daga jinsi da fasl, insani da kuma haiwan da kuma natiq, wanda shine hakikanin jinsin insan da faslin insan.
Wannan gini akan cewa duk da cewa malamai na tafsili akan wannan muhalli din, ba shine muhallin mu ba, kasancewansa lazimul haqiqa ne, ba wai shine haqiqa ba, saboda rashin yiwuwan sanin haƙiƙanin abubuwa, wadda sanin haƙiƙanin abubuwa an bar wa Allah. Abun da ya zama shahararre a bakin malamai mu tafi akai shine haiwan da natiq shine jinsi da fasl din insan. To shi wannan ɓangarorinsa na hankali kenan. To shi Allah madaukakin sarki ba shi da jinsi da fasl, saboda mene? Ba shi da mahiyya. Allah madaukakin sarki ba shi da mahiyya. Kaga kenan ba shi da bangarori na hankali, ba shi da bangarori da suke bangarori ne maddi. Jayyid. Saboda kuma duk waɗannan ɓangarorin na maddi da na hankali da suna komawa ne zuwa ga imkani, sun bubbugo ne, sun fito ne ta fuskacin imkani, saboda mutum mumkin ne, shi yasa ma ya zama yanzu yana da iyaka, a ɗaure yake a jiki da gangan jiki da sauransu da sauransu, da lokaci da sauransu da sauransu. To shi kuma wajibi ba shi da iyaka, kamar yadda dalili ya riga ya gabata. To don haka yanzu korewa Allah maɗaukakin sarki imkani daidai yake da kore duk wata na ƙasa. Haka sai ya zama na cewa a taƙaice kore dukkan wata na ƙasa yana komawa ne zuwa ga kore imkani. Don haka in ka kore wa Allah maɗaukakin sarki imkani, to ka kore dukkanin na ƙasa gare shi maɗaukaki. Da haka shi yasa a nan yake cewa wa amma sifatu salbiyya, amma su sifofin da ake korewa Allah maɗaukakin sarki su, sai ke cewa allati tusamma bi sifatil jalal, wanda ake kiransu da sifatul jalal, ma'ana sifofin da ake tsarkake Allah maɗaukakin sarki daga siffantuwa da waɗannan sifofi ɗin. Sai ke cewa fahiya, waɗannan sifofi ɗin, tarji'u jami'uha, duka waɗannan sifofin suna komawa ne ila salbin wahid, zuwa ga korewa ɗaya. Da haka duka kore na ƙasa daidai yake da kore abu ɗaya, wa huwa salbul imkani anhu. Da haka kana korewa Allah maɗaukakin sarki imkani, wanda mun yi bayani akan imkani a baya, imma bina'an akan imkani, imkani ne mahawi, ko kuma bina'i akan imkani, imkani ne wujudi, wanda duk mun yi tafsili akan wannan al'amari din. Haka ba buƙatan maimaitawa. To yanzu kana kore imkani, shikenan ka korewa Allah maɗaukakin sarki duk wata na ƙasa. Take cewa fa inna salbal imkan lazimuhu. Ku lura da kyau. A nan sai zama na cewa musannif yayi taraki, yake cewa kore imkani laziminsa, kai ba ma laziminsa ba, kai sai ce bal taraka, sai ke cewa ma'anahu salbul jismiyya was sura wal haraka was sukun wal thiql wal khifa wa ma ila dhalik. Kore imkani laziminsa shine kore dukkan wata naƙasa. Sai ce kai ba ma laziminsa ba ne, la, ma'anansa ne. Ma'ana kore imkani daidai yake da kore, kai ba ma daidai yake ba, kore imkani shine kore na ƙasa. Haka in ka kore imkani a haƙƙin Allah maɗaukakin sarki, to ka kore masa dukkanin wata na ƙasa. Sai ke cewa wal haraka was sukun wal thiql wal khiffa wa ma ila dhalik. In ka kore imkani, duk waɗannan ka kore su da makamantansu. Sai ke cewa bal salbu kulli naqsin, bal kore duk wani naƙasa ne. Don haka in ka kore imkani, ka kore duk wata naƙasa a haƙƙin Allah maɗaukakin sarki. Saboda kamar yadda muka yi bayani, dalili akan haka, abin da zai tabbatar maka da haka shine duk wata naƙasa tana tasowa ne ta ɓangaren imkani, sawa'u ɓangaren gangan jiki ne, ɓangarori maddi kenan, ko kuma ɓangare na wanda suke na hankali kamar jinsi da fasil, wanda kana buƙatar mahiyya, shi kuma Allah maɗaukakin sarki ba shi da mahiyya, da kuma motsi, saboda wanda wani wuri wanda yake muhat da wuri shine yanzu yake buƙatan in zai fita daga wannan wurin sai ya tashi ya koma wani wurin. Wanda za mu ga akwai ruwayoyi na imma alaihi salatu wassalam da suke bayyana cewa Allah yana nan kafin wuri, kuma yana nan a yadda yake bayan wuri. Da haka samun wuri, tunda shi halicci wuri din da lokaci da sauransu, duk waɗannan kafin su Allah yana nan, kuma yana nan a yadda yake bayan su. Ma'ana bayan samar da wuri da lokaci da sauransu, Allah madaukakin sarki yana nan a yadda yake, bai canza ba. Da haka inda yake, in ya inganta, in ya inganta mu ce inda, duk da bashi da inda, ma'ana bashi da wuri, amma lafuzza a zayyake suke kai bayanin wani abu. Don haka sai mu ce a yadda yake kafin ya halicci wuri da lokaci, a haka yake bayan ya halicci wuri da lokaci. Da haka tunda halitta ne su ma, bare ya zama sun yi ihata da zatul muqaddasa wacce take mutlaka. Da haka ba abu ne mai yiwuwa ba. Take cewa thumma inna marji'a salbul imkan, to shi kansa Kore imkanin yana komawa ne zuwa ga wata haƙiƙa guda ɗaya. Shi yasa sai ke cewa anan fa inna marji'a salbul imkan fil haqiqa ila wujubil wujud. Kana cewa kana kore imkani kuma, to shi kuma daidai yake, yana komawa ne zuwa ga kasancewansa wajibul wujud. Saboda dama bamu da wasu abubuwa, imma wajib ko mumkin. Ma'ana imma abu ya zama wajibul wujud ko ya zama mumkinul wujud. Wajibul wujud shine mahalicci Allah madaukakin sarki, mumkinul wujud kuma halittu. Shi yasa mun yi bayani a baya cewa bamu da komai a samuwa daga Allah sai aikin Allah. Allah madaukakin sarki wajibul wujud, aikin Allah mumkinul wujud, shike. Sai ke cewa wal haraka was sukun wal thiql wal khifa. Aha. Thumma inna marja'a salbul imkan fil haqiqati ila wujubil wujud. Yana komawa ne zuwa ga kasancewan Allah madaukakin sarki wajibul wujud, wanda mun ga bayanin me yake nufi da wajibul wujud a baya. Sai ke cewa wa wujubul wujud min as-sifat, shi kuma kasancewansa wajibul wujud min as-sifat ath-thubutiyya al-kamaliyya. Kasancewansa wajibul wujud kuma yana shine kasancewansa sifa ta kamala wacce take tabbatacciya. Ma'ana sifofin da ake tabbatarwa Allah madaukakin sarki na kamala shine kasancewansa wajibul wujud. Zai to sai ke cewa anan fatarji'u as-sifat al-jalaliyya as-salbiyya akhir al-amr, sai waɗannan duk sifofin da ake korewa Allah madaukakin sarki a ƙarshen al'amari dai sai kaga suna komawa ne ila sifatil kamaliyya, suna komawa ne zuwa ga sifa ta kamala, zuwa ga sifofi ta kamala waɗanda suke athubutiyya. Saboda mene? Kore masa duk wani na ƙasa daidai yake da kore imkani. Kore imkani kuma ma'anansa shine wujubu wujudihi. Saboda mene? Dama bamu da komai face wajibul wujud da mumkinul wujud. To kana kore mumkinul wujud, wajibul wujud rage. Dan haka yanzu kana kore imkanul mumkinul wujud, sai zama cewa yanzu shi kuma daidai yake da ka tabbatar masa da kasancewansa wajibul wujud. To shi yasa sai yake cewa akhir al-amr ila sifatil kamaliyya thubutiyya. Wallahu ta'ala wahidun min jami'il jihat. Allah madaukakin sarki shi kadai ne ta kowane ɓangare, ba wani ɓangaren da yake an samu ta'addudi ko tarakkubi. La takaththura fi dhatihi al-muqaddasa, babu yawaita a ɓangaren zatul muqaddasa, mana shi kadai ne ta kowane ɓangare. Wala tarkiba fi haqiqatihi al-wahid as-samad, ba kuma tarkibi. Ana tunda muna da ta'addudi muna da tarkibi. Tarkibi shine bangarori, ta'addudi kuma kowace hakika ce mai zaman kanta. La, ba ta'addudi sannan kuma ba tarkibi. To anan shi yasa sai yake cewa wala tarkiba fi haqiqatihi al-wahid as-samad. Anan al-wahid as-samad ishara ce zuwa ga suratul ikhlas, wadda wannan sura din tana cikin mafiya girma da ɗaukaka na surorin Alƙur'ani mai girma, wadda ina ga abin da ya fi dacewa shine mu barta ya zama na cewa ta kasance mana farkon darasi na gaba insha Allahu ta'ala, saboda kar ya zama darasin yayi tsawo. Zaka sai ya zama mun dakata a nan, amma da mun kai zuwa ga natija cewa Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai ne ta kowane ɓangare. Daka ta sifofinsa, sifofin sawa'un sifofi ne waɗanda suke thubutiyyal haqiqiyya al-mahdha, ko kuma sifatul idafiyya, ko kuma sifatul as-salbiyya. Saboda sifatul salbiyya su ma suna komawa ne zuwa ga sifatul kamaliyya, saboda kore na ƙasa, kore imkan, kore imkan tabbatar da wujubul wujud. Wannan kuma wujubul wujud sifa ce ta kamala ta zatil muqaddasa, wadda shine hakikanin zati. Haka nan as-sifat ath-thubutiyya al-idafiyya su ma a ƙarshe suna komawa ne zuwa ga sifa ta haƙiƙa, wadda ita ce sifan alƙayyumiyya, ce kasancewansa qayyum. Zai wadda kasancewansa qayyum shi ma yana komawa ne zuwa ga kasancewan Allah maɗaukakin sarki illa. Jai dan haka kasancewansa illa kuma wannan ta ɓangaren zati zai zama na cewa yanzu wannan shine haƙiƙanin inda waɗannan sifofin suke komawa. Don haka sai ya zama da cewa sifatul salbiyya da kuma sifatul idafiyya duka suna komawa ne zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Haka nan ta wannan fiska kenan. Bare kuma su ainihin as-sifatul kamaliyya thubutiyya al-haqiqiyya al-mahdha, wadda su kuma dama haƙiƙanin zati ne, wadda muka tafi akan cewa sifatuhu ainu zati. Dan haka yanzu waɗannan.
Wannan shine natijan da muka kai zuwa gare shi, wanda zamu dakata anan. A darasi na gaba sai mu fara da abun da ya shafi isharan musannif zuwa ga Suratul Ikhlas, ta yadda zamu ga sura ce da take ɗauke da bangarori, ta yadda zamu zo mu ga maratib na tauhidi gaba ɗaya da Allah madaukakin sarki ya tattara a cikin Suratul Ikhlas. Insha Allah ta'ala, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.